Shine allazi ya'lamu sirra wa akhfa. Shine ya san dan adam, ya san abin da ke mashi waswasi cikin zuciya. Shine ma'aikin Allah yake cewa wato Allah tabaraka wa ta'ala ya san dan adam sani na gaba ɗaya, kamar ka ɗauki wani abu ka jefa shi cikin wani abin zai shige gaba ɗaya ta yadda bai raga komai ba a waje. To haka Allah ta'ala ya san ɗan adam sani na gaba ɗaya, ba abin da aka rage. To abin da ya tsara ma ɗan adam nan shine, in ka ce za ka tsarin mutane to za ka kauce mana tsarin na Allah. Allah ta'ala ka shirya da mu. To wannan insha Allah shine cikon darasin mu. Mun kawo gaba inda ya kamata mu tsaya, mun ma shiga cikin lokaci. Saboda haka za mu aje ayan insha Allah. Fatan Allah ta'ala ya amfani da abin da muka ji, da muka yi kusa kuri kuma Allah ya fi mana. Allah ya shirya da mu akan abin da shine daidai. Allah ta'ala ya sa mu dace da abin da yake daidai, ya ba mu ikon aikatawa. Allah ta'ala ya karɓi ayyukan mu a cikin wannan wata, a cikin wannan kwanaki musamman masu albarka. Sannan kuma kwanaki sun fara tahiya, masallatai sun fara ragewa, kenan a ƙara motsawa, a sake himma, domin ba dawar haka ba mu san suwa kenan ba, ba mai tabbas ko. To yanzu dai lokaci ne mutum ya ribaci lokacin shi, tunda baka da tabbacin baɗi. Haka nan a dawo masallatai a ci gaba da ibada. Ayyaman ma'adudat, kwanaki ne yan kaɗan, haka Allah ya kira su ayyaman ma'adudat. Yanzu kamar walƙiya a ce 11 yau, da an kewayo sati nawa, da an kewayo wani satin shi kenan. To kaga dama ce, lokaci ne mutum ya aiki da shi. Allah ta'ala ka taimake mu, Allah ka ba mu ƙwarin gwiwa, Allah ka maido mu cikin masallatai, ka dora mu koma mu zauna mu ɗauki alƙur'anai mai ta karantawa, darussuka, ayyuka na ibada, musamman tarawih. Kusa da aka fara yanzu ba a samun ɗaya cikin uku yanzu, da mutane sun abin nan. Allah ta'ala ka taimake mu. Tambaya ce, akwai wata tambaya guda yake cewa ƙarfe nawa ne ya kamata a sha ruwa? Yalla baya zuwa wajen karatukan da ake. Ya ce na ga Maraɗi suna sha da 40, mu kuma da 45. An riga an ƙare magana, ana shan ruwa idan rana ta faɗi. Idan rana ta faɗi mai kiran sallah bai kira ba, ka tabbata ta faɗi, ka sha ruwa. Idan mai kiran sallah ya kira ba ta faɗi ba, kar ka sha ruwa. Shine ƙa'idar da muka ba da. Kowa yana iya kuskure ko yana iya samun jinkiri. In ka tabbata ta faɗi, ka sha ruwa kawai. In kuma ya kira ba ta faɗi ba, kar ka sha, shikenan kawai. Shine ƙa'idar da muka ba da, ba wani gari ake kallo ba. In kuma kana da tare da to ka sami yaƙini, ka sami jinkirin da kana da yaƙini. Musamman yanzu da ba tashi muke mu duba abun ba, neman abun muke ba, sai in kawai abin ya tarra mu. Tunda mun dogara sai mun ji kiran sallah, mu ba za mu iya zuwa mu diba ba. To mai haƙuri mu ji kiran sallah. Wanda kuma yake da yaƙinin cewa ta faɗi ya sha ruwa. Ba inda aka alakanta shan ruwa da kiran sallah. Shan ruwa da faɗuwar rana aka alakanta shi, ko kamar yadda tsaye da sahur da alfijir aka alakanta shi. Da haka nan kowa yana gwargwadon irin tashi ne, ijtihadi irin nashi. Wannan haraka minti kaza minti kaza, wannan abu ne wanda kenan abu ne na takaribi, ana kusanto da abu. Sai da haka wannan kare ya zama wata matsala. Amma ana ganin zahiri gashi, to shikenan wannan kaga yaƙini ne. Don abin da ba wannan ba kuma ana iya samu wani ijtihadi cikin wani ce a dan shinkirta ko ai kaza da sauransu. Dan kuskure din wajen dan shiga cikin lokacin ya fi sauƙi da ai kuskure lokacin bai ba. Wannan lokacin da babu yaƙini kenan. Misali baka sami yaƙini ban ka samu shikenan, ko bai kira ba Allah shi ma sha yake, wani sai ya sha ya kira minti 2 minti 3 haka. Kenan lokacin in ka sha babu laifi in dai ka tabbata ta faɗi. Allah ta'ala ka shirya da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am.